To, kamar yadda aka ji sanarwar mu ta gabata, ba yajin aiki muka ce za mu yi ba, amma za a yi zanga-zanga ne ta lumana tare da mika takardu na koke ga gwamnonin 36 da suke ƙasar nan, wanda aka shirya dayi a gobe Alhamis 27 ga wannan wata a matakin ƙasar nan. Sannan 2 ga watan Fabrairu za a yi na ƙasa kuma a Abuja. Sakamakon yunkuri na gwamnatin tarayya da ta ce za ta janye tallafin man fetur, wanda kuma janye wannan tallafi zai iya sa litan man fetur ta tashi daga naira 165 zuwa naira 320 ko 340. To amma sakamakon taro na gaggawa da shi shugaban majalisar dattawa ya yi, Sanata Ahmad Lawal, da duka masu ruwa da tsaki, ita kanta ministan kuɗi da ta yi wancan bayani a shekarar ta gabata ta fito ta faɗa cewa gwamnati ta jingine wannan yunkuri nata, kuma ministan man fetur, ƙaramin minista na man fetur na ƙasa, shi ma ya fito ya ce an jingine zuwa wata 18 domin a ci gaba da tattaunawa a ga menene mafita, kuma za a saka duka masu ruwa da tsaki da kuma ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya. Wannan ita ta sa muka bi umarnin dokoki na kwadago na cewar yayin da ka miƙa buƙata taka wacce ake kira demand, kuma aka samu ka samu wannan biyan buƙata taka ko kuma an samu wata mafita, to dole kai ma ka ajiye makamanka. To wannan shine yasa ita uwar ƙungiyar kwadago ta ƙasa jiya ta fi kirawo taro na gaggawa na yanar gizo wanda ake kira National Executive Council, wanda aka tattauna wannan batu kuma aka amince cewar kamar yadda gwamnati ta ce ta jingine zuwa wata 18 nan, mu ma mu jingine wannan zanga-zanga guda biyu da aka shirya yi har sai lokacin da aka gama wannan tattaunawa. Sannan kuma idan an samu mafita to haka ake fata, in kuma ba fata ake wa ba a samu mafita ba, sai kuma a sake kiran taro a ga menene abun yi. To wannan shine dalilin da ya sa muka jinye, kuma a nan matakin jihar Kano ma muka kira taro na gaggawa a jiya, kuma muka janye wannan zanga-zanga da muka shirya yi a gobe Alhamis. E ƙwarai, wannan tattaunawa da aka yi tsakanin shi shugaban majalisar dokoki na ƙasa da duka masu ruwa da tsaki, da kuma tattaunawa da aka yi tsakanin jagororinmu na ƙasa da kuma su ƙungiyar gwamnoni na Najeriya, duka an ba shugabancinmu na ƙungiyoyi a rubuce, wanda wannan dalili shine ya haifar da cewar aka kira wancan taro na jiya kuma aka cimma wannan matsaya. To ai kamar yadda muka faɗa cewa kamar yadda gwamnati ta ce ta jingine zuwa wata 18, mu ma jinginewa muka yi. Idan aka zo gwamnati ta fito da wani tsari, to ƙungiyar kwadago za ta kira kuma kiran taro kamar yadda dokar kwadago ta duniya ta kuma Najeriya ta bata, domin ta fitar da menene kuma abu na gaba da za ta yi.